Suka yi cappa, suka yi bai'a, sai suka yi amfani da wannan, suka ce to in dai har kiyasi an yi sakin dole bai yi ba, to bai'ar dole ma ba ta yi ba. Sai kawai aka dinga yawo da wannan cewa Imam Malik ya ce sakin dole bai yi ba, don haka kiyasi bai'ar dole ma ba ta yi ba. Ba fa akan siyasa ya magana, akan sakin aure ne. Amma mutane suka yi suka juya abin, suka yi ta amfani da shi, suna cewa za su iya wa shugabanni tawaye da wannan fatawar. Sai aka zo aka turo wa Imam Malik cewa ka janye wannan fatawa, ka ce sakin dole yayi. Ba fatawa ta bace, fatawa Abdullahi dan Abbas ne, kuma Abdullahi dan Abbas an san matsayinsa. Ya zan canza fatawa abinda ba nawa ba? Ilimi ne. Ko ku gaya mutane suna da bambanci da maganar bai'a da maganar saki. Ce su dai kawai a daina wannan fatawar, sarakuna ba sa santa. To shi kuma Imam Malik ai ba zai ci gaba da fatawa ba sai wani ya zo ya tambaya. Sai aka ce to ana son a tabbata Imam Malik yana ba da fatawar ko ba bayarwa, a shirya wani ya je ya masa fatawa, in ya ba da fatawa a zane shi. Shi ne wani ya zo ya ce, ya Imam, ina da aure, to matata tana da ɗan uwa, ɗan uwan yana shan giya, in ya sha giya sai zo gidana ya ta zage zage, yana ci min mutunci, saboda haka na hana shi zuwa gidana. Shine yan uwanta suka zo suka sani a gaba cewa tunda dai na hana ɗan uwanta zuwa gidan, to lalle sai na sake ta. Saboda barazanar da suke mun, sai kawai naga ƙarin sake ta, shine na sake ta. Sakin yayi? Yace bai ba. Kace yayi, yayi, yayi. Aka tura gwamnan Madina cewa ya ɗauko Imam Malik ya je ya wulaƙanta shi. Aka je aka cakumo shi yana karatu, ɗalibai su tashi, ya ce a ba ku aka kama ba, kowa ya zaman su, zan je da. Aka cire Imam Malik, aka yi fita da shi, aka je tsakiyar kasuwa, jama'a wannan shine Malik, za a masa bulala 100, kowa ya zo ya gani. Aka yi masa bulala 100. Almajiransa ba an gama bulala suka je suka ɗauko shi, aka kashi gida, aka yi ta jinya. Tun daga nan ya daina zuwa sallar jam'i, ya daina zuwa sallar juma'a har ya rasu, saboda fitsari ne yake zubowa ba tare da yana baya riƙe fitsari, kuma hannunsa ya zama an ji masa rauni a hannu, baya iya ɗora hannunsa a ƙirji yana sallah. Almajirai suka yi cincirin da malam je mu ɗauko ma fansa. Ya ce a'a, ku bar su da Allah, fansan me za ku iya ɗauka? A je a turmushe ku, ku nawa ne mai mulki da sojoji da makamai da a turmushe ku a kashe karatu. Wani ya zo ne daga wata ƙasa zai karatu, ya koma garin sai je karatu, an turmushe shi a nan, amfani me yayi? Ba ku iya da su ba, ku bar su da Allah. Daga baya da kansu suka gano kuskure, suka turo shi, sarkin ya turo, da yake an yi ai fitina Imam Malik yake, aka turo aka ce to wannan gwamnan da ya masa bulala, gwamnati kenan, wai za shi ma za a yi masa bulala, wai ba haka aka ce masa ba. Imam Malik ya ce to ainihin lokacin da aka yi bulala farko, kafin a yi ta biyu na yafa ta farko, in an yi ta uku kafin a yi ta huɗu na yafa wannan. Ana yi ana da an tafka sai in ce Allah na yafi, da an tafka sai in ce Allah na yafi, da an tafka sai in ce Allah na yafi, saboda kan na mutu ban yafe na baya ba. Shi yasa ba sai an gama ba, kowace ɗayan aka buga min yafe ta nake. Wani da lokacin da zan zo ina rigima da.